Rayuwa muka samu kanmu a wannan ranar mai albarka. A farko ina yi muna barka da sallah. Allah subhanahu ta'ala ya karɓi ibadu mu gabaki ɗaya da muka yi a cikin watan Ramadana. Allah kuma ya yafe mana kurakuran da muka yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa duk wanda Ramadana ya zo har ya wuce bai yi wani aikin da Allah zai masa gafara ba, wannan azabar Allah ta tabbata a gare shi. Wailun liman adraka Ramadana falam yughfaru la. Wailun, idan aka ce wailun ana nufin azaba na wutar jahannama. Dan uwa, azumin watan Ramadana ya zo tun daga kwana 1 har 30 ko 29, kwana 30 baka yi wani abin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ji daɗi har ya saka aljanna ba, ai hasaran ta yi yawa. Mu ‘yan gata ne, ko da yaushe ina faɗa. Saboda waye? Saboda Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya gama mana komai yayi. Allah ya aiko manzon Allah wanda Allah ya fi son sa da komai, ya fi son sa da kowa, tun daga annabawa har annabi Adam har annabi Isa alaihi salatu wassalam. Dukkanin darajar da Allah subhanahu wataala ya ma annabawa ya lillinka ba ya ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu ya aljanna ne dama, aljannar dama tamu ce. Abin da ya rage ma shine ka nema. Wata ya wuce, amma kuma abin da za ka yi tunani shine kai da kanka za ka zauna. A duk shekara ina faɗar haka. Wata rana ba ni zan tsaya na faɗi haka ba, la'alla shekara mai zuwa bana nan, na mutu, kila abu komai mai sauƙi ne ga Allah. Amma ka tsaya da kanka ka zauna kai tunani. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Kai za ka yi ma kanka hukunci da kanka. Rana ta farko, ta biyu har 30, da me da me na aikata. Kai da kanka ka sani. In ma azuminka ya karɓi bai karɓi ba, jikinka zai faɗa ma. Saboda mene? Ka san dukkanin ƙa'idojin da ya kamata ka kiyaye a cikin watan Ramadana. Domin shi malami ne, makaranta ce aka sa ka first semester, second semester, third semester. Makaranta ne aka sa ka. Kwanaki 10 na farko first semester, kwanaki 10 na tsakiya second semester, kwanaki 10 na ƙarshe third semester. Wannan semester ya ƙare. To jarabawan da kai na farko kwanaki 10 ka ci, kai ka sani da me da me kai a wannan kwanaki. Mutum nawa kana da hali ka ciyar? Wa'azi so nawa ka tafi? So nawa ka karanta Alƙur'ani mai girma? So nawa ka tashi ka yi sallah? So nawa ka yi ziyara? Da dukkanin wa'annan abubuwan, so nawa ka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati? Abubuwan da kai ka sani, muka ji malamai suna faɗa ga abin da ake yi, ga abin da ake yi a lokacin watan Ramadana domin a samu tsira. Ka yi kai da kanka, idan baka yi ba za ka fara inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Domin wallahi baka da tabbacin zaka kai shekara mai zuwa. Mutane nawa muka yi sallah da sunan salloli da yawa, yau babu su. Wallahi wasu sun tafi sun mutu. Kai ma ka sa a rayuwanka kila shekara mai zuwa baka ciki. To idan baka yi aikin alkhairi a ciki ba, to an samu matsala. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu gabaki ɗaya. Watan Ramadana malami ne ya bar muna abubuwa da yawa da ya kamata mu ci gaba. Alfa kafin ya sauka yake cewa kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan. Ka zamo kai na Allah ne ba na watan Ramadana ba. Ai mun sha mu faɗa, idan kana aikata abin da bai dace ba, na sabo, shaye-shaye ne, biyar mata ne, menene ma, sai daga baya saboda zuwan watan Ramadana sai ka ce bara na bari saboda Ramadana ya zo. Ana sallah kuma sai ka ci gaba, tun nan za ka gane cewa babu azuminka. Domin anta ramadaniyan lasta rabbaniyan. Kai ka zamo dan watan Ramadana kake tsoro, ba Allah kake tsoro ba. Allahn Ramadana shine Allahn Shawwal, shine Allahn Sha'ban, shine Allahn kowane wata da ka sani. So ya kamata yanda ka ji tsoron Allah a Ramadana, haka ka ji tsoron Allah a ainihin sauran watannin.
Haka yake ka'ida. A koda yaushe ka zama mai tsoron Allah. Ittaqullaha, ka ji tsoron Allah ko a ina ka samu kanka. Ainama wajadta nafsak, labudda an tattaqullaha subhanahu wa ta'ala. Hada wajibi, dole ne. So abin da ka koya a watan Ramadana shine ya kamata ka ci gaba da shi. Kana yin mene? Domin kana neman tsira. Ƴan uwa, duniyar nan ba komai bace, wallahi shirme ne. Wallahi da yawan muna masu hankali yanzu mun sani, da za a ce idan na mutu yau na san aljanna da tafi, wallahi ba abin da zan yi da duniya, na tafi kawai, domin wahala ne. In ma kana da kuɗi, wahala kake yi. In ma baka da kuɗi, wahalan kake yi. In ma kana da lafiya, dan wahalan ne kai. In ma baka da lafiya, dama wahalan kake yi. To me a duniyan? A duniya mal'una, mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma wala. Ita duniyan nan gabaki ɗaya dama Allah ya tsine mata, walakantacciya ne, ba komai bace a ciki. Allah duniyan bai damu da ita ba. Abin da yake na Allah shine wa'inda suke na Allah, wa'inda suke bin ainihin abin da Allah yake so, su ne wa'inda Allah yake so. Idan baka bin abin da Allah baya yake so, wallahi tallahi Allah baya son ka, kuma kai ne baka son kanka. Saboda daraja ta manzon Allah Muhammadu Rasulullah, Allah subhanahu wa ta'ala muka yi kuskure ya yafe muna. Annabawan da suka wuce ba haka ba, idan sun yi laifi aka yi masa azaba nan take. Abubuwan da ainihin mutanen Annabi Lut suka yi, Allah ya halakar da sunan take. Me ba a yi a yau? Amma Allah ya bar mu. Wanda ke yi kuma ya zo ya tuba, kuma Allah ya fi mashi. Saboda mene? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nema mana alfarma. Me yasa zaka bashi kunya? Zaka ba wa manzon Allah kunya ranar tashi alkiyama? Ka tashi a cikin mutanensa, a ce ga kaza, a kai ka wutar jahannama, ba zai ji daɗi ba. Shi ne zai ceci duniya ga baki ɗayanta, har annabawan shi zai cece su. Amma a ce kai kana da wannan dama, ba za ka yi amfani da ita ba? Wannan dama ce ka samu. Wallahi duk wanda ya mutu ya shiga wuta, shi ya so ya shiga wuta. Kar ka ce kaddaran Allah ne. Wo Allah subhanahu wa ta'ala yakan tsaga kaddara yanda yake so. Kai dan adam kana da dama, kana da hanya Allah ya baka da za ka canza kaddarar ka. Kar ka ce wanda ya shiga wuta Allah ne ya so ya shiga wuta, wanda ya shiga aljanna Allah ne ya so ya shiga aljanna. Wa ya faɗa ma haka? Zaka ce ayoyin Alqur'ani mai girma suna zuwa. Allah yana cewa inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, inna Allah yaghfiru dhunuba ana inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Za a ce liman maza? Liman yasha, ga wanda ya so, ko ba haka ba? A fahimta zaka ce to kenan sai Allah ya so zai shirye ni.
Wala yaqula hatta yahdini Allah, fa innahu min alamati shiqa'i wal khidlani
wa tamsil basir. Haka malam ya fiqh ya fada. Sai ka fahimci Qur'ani, ka fahimci ya fassaran take. Allah shi yake so mutum ya tuba, amma menene effort naka? Ka gaya mun mai kuɗin da ya zauna a gida kuɗi ya same shi? Wallahi sai da ya nema. Aljanna sai ka nema. Yau to ai so da yawa Allah yakan halicci mutum da niyan zai shiga wutar jahannama, amma hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa zira, sai ya zo ya canja da kanshi. Allah ya halicce ka, ya ce ma ga hanyar dama, ga hanyar ainihin hagu. Hanyar daman nan aljanna za ka tafi, hanyar hagun nan wuta za ka tafi. Ya rage daga gare ka. Abinda na yi ma shine na baka hankali, na baka tunani, kai za ka yi zabi, domin jarabawa ce. Za a yi maku exam. Lecturer ya setting exam naka, ya baka, ya karantar da kai a class. Kana so kuma yanzu sai ya passing naka akan me? Kai za ka je ka yi karatu. Haka duniyar take. Idan ka yi wa kanka karatun ta natsu, abin da kake ka tuba. ‘Yan uwa, ku duba yadda ake mutuwa kaman ƙyaftawan ido. An yi hatsari, mutum 10,000 sun mutu. Jirgi ya yi crash, an mutu. Kaza kaza. Ga abin da ke faruwa arewa. Kana tare da mutum yanzu nan, musamman irin aiki namu, yanzu nan a ce gashi kaza sun fito, yana tafiya sai dai kaga an dawo da gawan shi, ya tafi.
Kana tare da mutane a gari, a ƙauye, kafin ka je nan ka dawo ka gaba ɗaya an rushe, kowa ya mutu. Kun ga abin da ke faruwa. Kwanaki nawa ya wuce a gabana, ko duk irin wannan abu a gabana ya faru. To jama'a, duniyan wallahi shirme ne, ba komai bace. A koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Mu yi wa arewar mu addu'a, Allah kawo zaman lafiya. Muna cikin bala'i da musiba, ƴan uwa musulmi. Ba za ka sani ba sai ka gani da idanka. Kana gani a social media ne, wasa ne, sai ka gani da idanka. Za ka ce abin da ake a fim dama da gaske akwai shi, wallahi akwai. A ji tsoron Allah. Mu koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. Muna yin addu'a, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya, ya ba mu shugabanni na gari. A bar ihu ana kashe juna akan 'yan siyasa, ba su damu da kai ba, shin me kake? Ka koma ma kanka malam, ka zama ɗan kasuwa mai neman kuɗi, kana taimakon 'yan uwanka, kar a manta da 'yan uwa, ana zumunci. Mahaifa da muka bari a gida mu tuna da su, ƙannenmu mu tuna da su, mu ɗauki nauyin 'yan uwanmu su tafi makaranta. Idan kana da hali, maƙocinka bai da halin kai ɗansa makaranta, ka ɗauka ka kai shi. Yau ko da ɗanka ne bai da ƙwaƙwalwan gane karatu, ɗan maƙocinka yana da fahimta gane karatu, ɗauki ɗan maƙocinka ka kai shi private school, ka bar ɗanka a ainihin government school. Baka san wannan ɗan maƙocin naka ƙila shi zai zama sanadiyar ainihin taimakon ƙila ɗanka ba bayan baka rayu. Ka yi amfani da arzikin da Allah ya wa ka taimaka. Arewa muna neman taimako, a taimaka ma uwa su yi makaranta. Duk abin da ya kawo mana matsala kenan. Mu ije son duniya, kuɗin da zaka tara shirme ne na banza. Kuɗinka ba za su bi ka a ainihin kabarinka ba. Mu riga mun sani. Idza mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatu jariya, aw ilmun yantafa'u bih, aw waladin salih yad'u lahu. Bayan wa'annan abubuwan uku, idan ka mutu dukiyanka zaka ije ne, wallahi ba za ta bi ka ba. Tun farko za ta faɗa ma ka tafi kai kaɗai, idhab wahidik, ji'ta fi dunya wahidik uryanan, haka kuma zaka koma. Nan ka same ni, nan zaka bar, yanzu kuma ta magada ne. Wa'anda ka bar wa gado, ka san me za su yi da kuɗi? Malam, yi amfani da kuɗinka ka gina kanka, ka gina aljannarka. Ba lalai ba ne su gina ma. Mu mun ca gani, muna ji, muna ganin abin da ke faruwa. Mai dukiya ya mutu ya bar dukiya, a ta faɗa har ana kashe juna. Wannan ya ce wannan gidan nake so, wannan ya ce abin da nake so kenan. An manta da mahaifin. Wani ma ana bin sa bashi a kibiyar ma. Kana shirmen banza. Taimakawa kanka, ka gina aljannar ka da kanka. Wallahi ba ko wasu ‘ya'ya ba ne za su gina ma aljanna. Idan ka tafi, ka tafi. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah, muna amfani da wannan taron. Allah, duk wanda yake da sa hannu, shugaba ko talaka, akan abubuwan da ke faruwa a arewacin Najeriya na kashe-kashe da ake yi, kidnappers, Boko Haram, ISWAP, Lakurawa, waye, Allah ka tona masa asiri, kuma Allah kai masa hukunci da kanka. Ko waye shi, ko gidanku ɗaya, ko gidanmu ɗaya, ko ƙanina ne, ko ƙaninka ne, ko waye, Allah ka tona masa asiri. Allah ka yi masa aiki, ka masa hukunci da kanka, domin sun saka mutane cikin ɗimuwa da bala'i da musiba. Wani mai kuɗi ne a da, yanzu bai da kuɗi, bai da kuɗi. A da yana da shi, yanzu idan ka gan shi za ka yi mamaki, za ka tausaya masa saboda bala'i da musiba. Allah ka kare mu duk inda muke. Allah ba mu zaman lafiya. Mu yi haƙuri a inda muke zaune, ka yi haƙuri, abin da Allah ya baka yi amfani da shi. Kar ka sa dogon buri sai ka yi dukiya. Kar ka sa dogon buri, ka nemi halali naka. A ƙarshe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: arba'un idza kunna fika fala alayka ma fataka min ad-dunya: hifzul amana, wa sidqin hadith, wa iffatun fi ta'amatin. Almuhim, iffa fi ta'amatin. Abubuwan nan guda huɗu idan suka ce a gare ka, babu wani abu, Allah ya gama ma komai. Idan ka zama mai riƙon amana, Allah ya ma komai. Idan ka zama mai gaskiyar zance, Allah ya ma komai. A kasuwanci ka faɗi gaskiya. Ka zama mai abin da za ka faɗa gaskiya ne. Iffatun fi ta'amatin, abin da kake nema na abinci, ka yi taka tsantsan, ka bar cin haramun, domin duk naman da ya ginu da haramun, wutar jahannama za ta ci wannan naman. Da kai da iyalinka kana son kuna cin haramun? Kai haƙuri. Wane na da mota, ya gina gida, Me ya sha ma kai? Idan lokacin ka yayi za ka yi. Allah ya ma kowa arzikinsa. Idan naka ya zo, wallahi ba za ka mutu ba sai ka canyi. Allah sa mu cika da imani. Allah karɓi ladan mu. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.